Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Sanadin Kama, wallafar Ruqayya Ibrahim Lawal. Kimanin ƙarfe 10 na dare Baba ya shigo gidan nasa, ya samu matarsa cikin wani yanayi na jimami. Tambayar ta yayi, "Lafiya dai Maman Zuhura, me ke damun ki?" Ajiyar zuciya ta sauke, sanin ta ce, "Mimu ta sauka ɗazu, an sami 'yan biyu maza." Da fara a fuskar sa ya ce, "A, to ai wannan abin farin ciki ne, menene abin tada hankali a nan kuma?" Cikin raunanniyar murya ta ce, Allah ya yi wa mijinta cikawa bayan wasu mintuna da haihuwarta. Sosai ya ji wani shock ya ja shi, amma gudun kada ya karyar mata da zuciya sai ya ce, "Allahu Akbar, Allah ya ji kansa da rahama." Ta amsa da amin. Ya sake kallanta sannan ya fara magana cikin sigar kwantar mata da hankali. "Addu'a zaki yi masa, Maman Zuhura. A yanzu addu'ar mu kawai yake buƙata, amma damuwa ko kuka duk ba su da amfani." Da haka ya samu ya ciyo kanta. A nan suka zauna hirar da fiye da rabinta duk jimami ne da tuna rayuwar Bassam da Zuhura a baya. A cikin hirar ne suka yanke lokacin tafiya birnin Kebbi. Washe gari mama ta kira Mami ta sanar da ita abin da ke faruwa da kuma ranar da za ta tafi. A nan Mami ta ce ta bari su tafi tare ranar Talata a maimakon ranar Litinin da suka tsara. Bayan ta gama waya da mamun ne ta kira Mimi. Wannan karin Mimi ce da kanta ta ɗaga suka gaisa, don yanzu an samu ta daina kukan. Sai dai kukan zucin da bata tunanin za ta iya daina shi har ko da yaushe. Sosai mama ta yi mata nasiha tare da janyo hankalinta akan yin haƙuri da rayuwa a duk yadda ta zo mata. Bayan ta gama ne ta nemi a haɗa ta da inna a waya ta yi mata gaisuwa tare da barka. Mimu ta yunƙura ta zauna tare da miƙa wa innar da ke zaune a kusa da ita waya ta ce, "Innar mu, ga mamana za ta yi miki gaisuwa." Jiki a sanyaye innar ta karɓa, don yanzu wata irin kunyar yarinyar da iyayenta take ji saboda sanin abin da ta aikata wa yarinyar a baya. Gaisawa suka yi, sannan ta yi mata gaisuwar mutuwa da kuma barkar haihuwa a lokaci ɗaya, sannan ta kashe wayar. Haka kuwa aka yi. Ranar Talata tun da sassafe Mami ta taso zuwa garin Kano, da misalin ƙarfe 12 ta iso. Abinci kawai ta ci suka ɗauki hanyar zuwa filin jirgi don zuwa Sokoto, wanda daga can ne za su hau motar zuwa birnin Kebbi. Mami ce duk ta yi wannan tsarin tare da siyan tikitin jirgi don sauƙaƙa musu wahalar tafiya. Wajajen ƙarfe 4 suka sauka a filin jirgin Sokoto, sannan suka miƙi hanya zuwa tasha don hawa motar birnin Kebbi. Ba su suka sauka ba sai wajajen 6:20 na yamma. Kai tsaye daga tashar da aka sauke su suka nufi asibitin da aka kwantar da ita. Sun tarar da 'yan biyan su cikin ƙoshin lafiya da kuzari, sai abin da ba a rasa ba, domin Inarmu da 'ya'yanta suna iya ƙoƙarin su wurin kulawa da Mimi da kuma yaran. Mimi ta ji daɗin zuwan mamanta da kuma mamunta sosai. Hakan ya ɗauke mata wani ɓangare na damuwar da take ciki. Kwanan su 5 a asibitin aka sallame su. Ganin jikin nata yayi kyau, Innarmu da kanta ta ba wa su Sakina makullan gidan Bassam na birni suka buɗe shi tare da gyarawa. Aka kai Mimi can don yin wankan jegonta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, don a lokacin tuni Zinnira ta kwashe tarkacenta da ke gidan. Ranar Juma'a sa Abba, Alhaji Salman da Sahin suka zo don suna da kuma yin ta'aziyya. Kalgo suka fara zuwa suka yi wa innarmu da 'yan uwanta ta'aziyya, sannan suka dawo gidan Mimi. Yau ta kasance ranar Asabar, a yau ne kuma za a yi sunan 'yan biyu. Tun da sassafe innarmu ta je bayan gida inda turken dabbobinta yake, ta saka aka kamo manyan raguna guda biyu tare da madaidaicin santa wanda ta ƙwalla faranta a kansa. Ta bayar aka yanka wa jarirai don raɗin suna. Yara sun ci sunan Aliyu da Bassam, wanda Mimi da kanta ta zaɓa wa yaran nata suna. Hassan ɗin shine Aliyu, wato takwaran baban Bassam, sai kuma Hussein wanda ya ci sunan mahaifinsa, amma ana musu inkiya ne da Afan da kuma Afif. Duk da ba wani shagali aka yi ba saboda mutuwar mahaifin yaran, amma hakan bai hana wa mutane yin tururuwa zuwa ganin yaran ba. Washegarin ranar ne su Abba tare da mama suka juya saboda ayyukansu, amma a nan suka bar Mami tare da Sagir ƙarami, domin ita sai Mimi ta yi 40 ɗin za ta taho tare da ita baki ɗaya. Bayan mama ta koma Kano, sai ta tura ƙanwarta Halima da ta kasance bazawara zuwa birnin Kebbi don ta taya Mami zama da hidima. A ɓangaren innarmu kuwa, yanzu tana masifar son Mimi, ji take ina ma yanzu ne Bassam yake raye tare da matarsa, da ta nuna musu gata, amma ina, mutuwa ba ta barin wani dan wani. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan rai sai ta ɗanɗani mutuwa.
Don haka ta sanya wa ranta dangana, ta so a ce za ta iya dawo da hannun agogo baya, da ta aikata hakan ko don ta goge kuntatawar da ta yi wa ma'auratan a baya. A yanzu sosai take kulawa da Mimi duk da 'yar tazarar da ke tsakaninsu, amma duk bayan kwanaki 2 take zuwa birnin Kebbi domin duba lafiyarsu. Sannan ta ajiye ƙanwarta Rashida da Shamsiya a can domin su riƙa taimakawa su Mami. Sosai Mimi take mamakin sauyawar innarmu, duk da cewa ba abin mamaki ba ne, saboda yanzu ta fahimci wancan lokacin asiri Zinnira ta yi musu, yanzu kuma ya warware. Wata rana da innarmu ta je gidan da kukanta take roƙon Mimi akan ta gafarta mata abin da ta yi mata. Haka masu Shamsiya sun nemi yafiyarta kuma duk ta yafe musu. Yanzu komai ya daidaita, babu sauran tashin hankali. Bayan sati 3 komai ya lafa an nutsu, Mami ta je da kanta ta sami inna da maganar gadon yaran. A cewar ta suna son a raba a bawa yaran nasu haƙƙinsu. Ba dan komai ba, sai dan haka shari'a ta tanada. A ɓangare ɗaya kuma suna so su tafi da Mimi gida ta ƙarasa takabarta a can. Ta yi hakan ne domin karɓar wa yaran haƙƙinsu, amma kwata-kwata su ba kuɗin ne a gabansu ba, domin in dan kuɗi ne kam ba za su nemi hakan ba, don suna da shi har ba su san yawansu ba. Ba musu inna ta karɓa mata tare da cewa insha Allah Hajiya za a yi yadda ya kamata. Gobe-goben nan zan nemo malamai don su zo a san yadda za a yi rabon. Amma don Allah ina roƙon ku kar ku raba mu da Mimi, ku bar ta a nan, muna son kasancewa da ita. Girgiza kai Mami ta ce a'a maman Sakina, ba za a yi haka ba, dole ne mu tafi da ita domin tana gama takaba aure za ta yi. A firgice innar mu ta ɗago kamar za ta yi wani abu game da hakan sai kuma ta fasa. Jiki a sanye ta ce, to don Allah Hajiya, ku bar mana yaran, kin ga yanzu su kaɗai suka rage min jinin Bassam wanda zan iya gani na dinga tunawa da shi. Tunda shi ɗin baya raye. Ta ƙara zancen kamar za ta yi kuka. Mami ta dinga bin innarmu da kallon uku saura kwata kafin ta ce, mu bar muku su ku kashe su kamar yadda kuka so kashe mahaifiyarsa da bakin ciki, ko me kuke nufi?" Zaro idanu inna ta yi, hakika bata ji daɗin zancen nan na Mami ba, amma ta sani dukkan abin da ya samu shamuwa to fa watan bakwai ne ya ja mata. Haka wata rana dole sai hakan ta faru tunda su suka siya da kuɗinsu. Cikin rawar baki ta ce, Hajiya ku yi haƙuri don Allah, banda tuna baya, gyartai ya ci sarauta, ya riga da ya wuce, kuma insha Allahu za mu riƙe su da amana. Ki tuna su ɗin jini na ne, ta yaya zan bari a wulaƙanta su? Bayan sun gama tattaunawar ne Mami ta koma gidan Mimi. Innarmu ta shiga damuwa sosai, amma bayan da ta iya dole ta haƙura da koma me za a yi musu, domin tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Har zuwa lokacin Zinnira da innarta ba su zo yi wa innarmu ta'aziyyar mutuwar Bassam ba, hakan ba ƙaramin ƙona mata rai yayi ba. Damar abin dai yayan nata shi ya zo ya yi mata ta'aziyya kuma kai tsaye ya juya abinsa. Bayan wani ɗan lokaci malamai suka zo aka raba gadon Bassam. Domin tuni Alhaji Sale ya siyar da komai da yake mallakin Bassam a Kano, da kansa ya zo ya kawo kuɗin a lokacin da ya zo gaisuwar Bassam ɗin, da yake babu wanda ya san zancen dukiyar Bassam ɗin da su Zinnira suka kwasa lokacin da take gidan, dan kuwa bai sanar da kowa ba, shi kansa bai san da wani abun ba. Hakan ya sa babu wanda ya waiwaye su da zancen dukiyar Bassam. Kasancewar ita Zinnira ba ta da gado a dukiyarsa, tunda dai ba ta da koɗa a gidan kuma ba ta yi masa takaba ba. An raba musu gado kamar yadda shari'ar Musulunci ta tanadar. An ba wa innar mu kashi 1/6 na dukiyar, yayin da aka ba wa Mimi kashi 1/8 na dukiyar. Sauran kuma aka bar wa tagwayen kasancewar su maza. Bayan kammala rabon gadon ne aka damƙa wa mahaifiyar yaran nasu, a ciki kuwa har da wannan gida da suke zaune a cikinsa, don haka aka siyar tare da bata kuɗin. Asusun banki na musamman aka buɗe da sunan yaran, sannan aka zuba musu kuɗin dukiyar gadonsu a ciki. A ran da Mimi ta cika kwana 50 da haihuwa, a ranar Mami ta ɗauke ta suka je yi wa innar mu ban kwana, domin washe garin ranar ne za su wuce Kano. Innar mu har da kukanta akan kada a raba su, amma ina bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Haka ta haƙura bisa dole. A lokacin ne innar mu ta ƙara roƙon gafara a gurin Mimi, su Sakina ma suka ƙara roƙar gafararta, sun sha kuka a ranar rabuwarsu. Ba ma kamar Shamsiyya da tafi zaƙewa a lokacin da suke kan ganiyar rashin mutuncinsu. Mami ta yi wa innar alƙawarin za a dinga kawo mata 'yan biyu lokaci zuwa lokaci don su ma su saba da dangin babansu. Haka rabuwar ta kasance cike da alhini da kewa. Ranar Laraba suka wuce Kano, kuma a nan Mami ta bar Mimi ita kuma ta wuce Abuja. Tun washe garin ranar da Mimi ta haihu, Abba ya kira Samir ya sanar da shi karuwar da aka samu. Don ko har zuwa lokacin Samir baya Najeriya. A wancan karin sun so su dawo da shi daga Dubai don ganin halin da ya shiga, amma sai ya dinga roƙar su akan su yi haƙuri, ba zai iya komawa Najeriya ba, amma zai canja ƙasa domin ya yi nisa da gurɓatattun abokai irin su Radbiyar.
Tun daga lokacin ya wuce Saudiya, yana zaune a birnin Madina, da yake tun lokacin ya gama karatunsa, zaman dole ne kawai tunda zaman Najeriya ya gagare shi. A lokacin da ya samu labari ya yi murna sosai a zahiri, amma a baɗini ya ji babu daɗi, ya so a ce shi ta haifar wa waɗannan yaran har guda biyu. Amma sai gashi kaddara ta canja al'amarin, a ne kuma Daɗi yake sanar masa da mutuwar mijin Mimin, maimakon Samir ya shiga jimami, sai wannan labarin ya zame masa tamkar albishir. Ji yayi kamar an masa bishara da gidan aljanna, yana ji cewa lokaci yayi da farin cikinsa zai dawo tamkar da, yana jin Allah ne ya dube shi da idon rahama, shi yasa ya ɗauke rayuwar Bassam domin ya dawo masa da ita a lokacin da ya gama fidda rai da samunta. Saboda yanayin farin cikin da ya shiga ya kasa ɓoyuwa, har sai da Daɗi ya fahimci farin cikin ɗan nasa a bayyane. Murmushi kawai yayi ya kashe wayar, a ransa yana yi wa ɗan nasa fatan samun nasara a karo na biyu, yana masa fatan dawowar farin cikinsa na dindindin da kuma farin ciki na har abada. Tun daga ranar Samir ya fara shirye-shiryen dawowa Najeriya, don ko a zuciyarsa yana ji lokaci yayi da zai dawo mahaifarsa, cike da annashuwa yake shirinsa na dawowa. A 'yan kwanakin da yake shirin ko haɗuwa da shi kai a hanya za ka iya fahimtar yana cikin farin ciki. Samir ya haukace da siyayya, komai ya gani mai kyau jibgowa mimansa da kuma twins ɗinsa yake yi. Kusan duk rabin kayan tsarabar da ya siya nasu ne. A wata ranar Litinin da misalin ƙarfe 3 na rana, jirgin su ya sauka a filin sauka da tashin jirage da ke Abuja. Cike da nutsuwa yake tako step ɗin yana sakowa daga jirgin, yayin da Sahin da Salim suke ɗan nesa da shi suna kallon sa cike da murnar sake saduwa da ɗan uwan nasu da suka yanke ƙauna da samun hayyacinsa. A haka ya ƙaraso wurin su suka rungume juna suna murnar sake saduwa bayan shekaru masu ɗan tsayi. A mota Samir sai kalle-kalle yake yi, yana kallon yadda birnin tarayya ya sauya. Shekara 5 kawai da ya yi baya nan, ya ga sauye-sauye a birnin nasa sosai. Hakika Abuja ta cika babban birni mai kyau da tsari. Ko ina ya ƙara ƙawatuwa gwanin burgewa. Haka ya ci gaba da kalle-kallensa har suka isa gida, sannan ya kalli Sahin yana tsokanarsa da cewa, "Yaya Sahin baban boy, ya boy ɗin namu da kuma mominsa?" ‘Yar dariya Sahin ya yi, bai ko amsa tambayar ba, sai martanin da ya yi masa da wata tambayar, "Kai yaya Sam, yau kuma ni ne yayan naka?" Shi ma Samir ɗin dariya ya yi kafin ya ce, "Eh mana, ai kuma yanzu kai ne yayana tunda har kana da ɗa da mata, ni kuma ba ni da ko ɗaya, kaga kenan yanzu ni ne ƙaninka." Ya ƙara zancen da ɗan murmushin takaici. Dariya suka sake dukkaninsu. Salim da ke zaune a bayan motar yana sauraron diramar 'yan uwan nasa, sai murmushi yake yi saboda sun burge shi. Sai a lokacin ne ya ce, "Ai kar ka wani damu ya Sam, kai ma kwanan nan zaka angwance. Za mu sha shagalin aurenka da miminmu." Da sauri Samir ya waigo bayan ya kai kallonsa ga Salim ya ce, "Wa ya faɗa maka haka?" "Ni na faɗa domin yanzu haka mami tana can kuma kwanan nan za ta zo maka da ita. Ina da tabbacin wannan karan ba za a samu matsala ba insha Allah." Murmushi kawai Samir yayi bai kuma cewa komai ba, ya juya ya ci gaba da kallon gabansa, a ransa yana fatan zancen ɗan uwan nasa ya zama gaskiya. Duk da ya fahimci ƴan uwan nasa suna so ne su saka masa rai da samun abin da ba lallai ya kasance mallakinsa ba. Lokacin da yake saurayi mai ji da kyau da ƙuruciya ga naira ma bata so shi ba, sai yanzu da duka ya mutse kuma ya ƙara shekaru, abin kam da kamar wahala wai gurguwa da auren nesa. Aka ya ci gaba da karatun wasiƙar jakinsa har suka ƙarasa gida. Rashin mami a gidan ya saka Samir ya ji gidan ya yi wani iri, amma duk da haka ya ji daɗi sosai da ya dawo ya riski ɗan ɗan uwansa kuma takwaransa wato Samir ƙarami ɗan Ruma da kuma Sahin. Samir mutum ne mai matuƙar son yara ƙanana, hakan ya saka kullum Sam ƙarami ɗan wata 3 yana cinyarsa yana masa wasa. Ko da Momi ta dawo Abuja ta samu Samir a gidan sosai ta yi farin cikin ganin yadda ya samu nutsuwa, kuma da alama ya shiryu ya daina halayyarsa ta baya wato shan giya. Har kuma zuwa lokacin Momi bata bar Sahin ya huta ba, kullum cikin kwakule masa aljihu take. Gashi tun da ya auro Ruma kusan kullum tana gidan, kasancewar abban su Ruma ba mazauni ba ne, kullum yana hanyar wani gari ko wata ƙasa don kasuwancinsa. Duk wannan abin Sahin baya ganin aibin Momi, kuma duk abin da take so shi yake yi. Abin yana damun Ruma sosai, musamman yadda mahaifiyar ta take takura musu da yawan zariya. Amma ba yadda ta iya, dole ta yi haƙuri, domin duk yadda ta lalace ita ce dai mahaifiyarta kuma ba ta da madadinta. A haka ta ci gaba da haƙuri da halayen mahaifiyar tata, kullum tana roƙa mata shiriya a gurin Ubangiji. Bayan dawowar Mimu gida, ta zazzaga dangi na uwa da na uba da kuma gidajen yayyanta, duk ta kai musu ziyara. Ba wanda bai yi murnar ganin ta ba, ga twins ɗinta Allah ya zuba musu farin jini, duk inda ta je kamar a lashe su saboda ƙaunar da ake nuna musu. Bayan wata ɗaya da zuwan Mimu Kano, hankalinta ya kwanta, ta murmure, jikinta ya yi kyau. Haka ma Afan da Afif sun yi kyau abin su.
A ranar da suka cika wata 3 a duniya, Mimu ta shirya ta je Abuja gidan Dadi don kai masa ziyara. Murna a wajen iyalan gidan ba a magana, ba ma kamar Samir da yake jin kamar ya haɗiye ta ita da jariran nata saboda ƙauna. Ruma ma ta yi matuƙar farin ciki da zuwan ‘yar uwar tata a karo na farko bayan aurenta. Nan fa suka shiga murnar ganin junansu. A ranar kusan raba dare suka yi suna hirar yaushe gamo da Ruma a sashenta, wanda a can ma Mimin ta kwana a ranar. Samir ya yi iya ƙoƙarinsa don son samun keɓewa da Mimi, amma sam ta ƙi yarda da hakan. Ba don komai ba, sai don tsananin jin kunyarsa da take yi, shi yasa muddin ta ji motsinsa a falo ba ta fitowa sai ya bar wajen. Yasa wata rana ya ritsa ta a ɗakinta da ke gidan. Ta ɗan tsorata da ganinsa, suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta a ƙasa tana wasa da hannun Afif wanda yake kwance kusa da ita akan gado. Matsowa ya dab da gadon yana murmushi da faɗin, "Mimin mu sannu da zuwa." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya faɗa murmushinsa yana mai sake cewa, "Dama na zo ne na yi miki sannu da zuwa, tunda na ga alamar kunyar yayan naki kike ji." Ita dai ba baki sai kunne, kuma har lokacin bata yarda sun haɗa idanu ba. Sun kuyowa ya ɗauki Afan da ke kwance yana wasansa. Ya ɗaga shi sama yana murmushi ya ce, "To ni bari na je, dama ina son ganin ‘ya'yana ne, kuma kin ɓoye min su a ɗaki, kin ga ko dole ne na biyo sahu." Daga haka ya nufi ƙofar fita riƙe da yaron a hannunsa yana faɗin, "Idan kin gama jin kunyar ki sanar da ni, akwai maganar da nake so mi." Ƙirjinta ne ya fara bugawa da ƙarfi, a ranta ta ce, "Na shiga uku, me kuma zai faɗa min a yanzu?" Haka ta ci gaba da tuna abin da ta yi wa Yaya Samir a baya har tsawon wani lokaci kafin ta tashi daga gurin. Bayan sati 2 da zuwanta Abuja, wata rana da misalin ƙarfe 10 na safe, Samir ya sako daga sama ya same ta a falo ita kaɗai, sai waya riƙe a hannunta tana karatun wani novel. Sai share hawaye take yi, kasancewar jarumar littafin ta matuƙar bata tausayi. Matsowa ya dab da ita ya tsaya, ya fi minti 5 tsaye a kanta yana kallonta, amma bata ko san da wanzuwarsa a wajen ba saboda ta yi nisa a karatunta. Da ya ga alamar idan bai yi magana ba, ba za ta san da tsayuwarsa a gurin ba, hakan ya sa ya tafa hannuwansa guda biyu. Firgigi ta yi ta kalle shi a ɗan razane domin bata ji isowarsa ba. "Kukan menene haka, sweet sis?" ya tambaya. Share hawayenta ta yi ta ce, "Babu komai bro. Jarumar littafin ce kawai ta bani tausayi." Wuri ya nema ya zauna a lokacin da yake faɗin, "Dama sistan tawa tana da tausayi, amma ta kasa tausaya wa yayanta a lokacin da yake tsananin buƙatar hakan." Sun koyar da kai ta yi, wani hawaye na gangarowa yayin da shi kuma yake kallonta. Ta ce, "Ka yi haƙuri yaya, a wancan karon soyayya ce ta rufe min idanu na kasa hango girman kuskuren da ke cikin abin da na aikata. Hakika na muku butulci, amma insha Allah wannan karon a shirye nake da aikata dukkan abin da zai gyara kuskure na a baya." Wani sanyi ya ji a ransa yana ganin lokaci yayi da zai shigar da buƙatarsa a karo na biyu. Wani lallausan murmushi yayi ya ce, "Ki share hawayenki sista, ni na yafe miki. Kuma a yanzu ma za ki iya gyara kuskurenki idan kina so." Da sauri ta ce, "Faɗa min abin da zan yi don tabbatar da hakan." Ƙara murmusawa yayi sannan ya ce, "Za ki gyara shi ne ta hanyar yarda da ni a matsayin mijinki na sunna." Sai da gabanta ya faɗi da ta ji kalamansa, amma ba ta fatan ta kuma aikata wani kuskure a karo na biyu. Saboda haka ta sunkuyar da kanta ƙasa tana faɗin, "A shirye nake da gyara kuskure na, don haka na yi maka alƙawarin zan wanke maka dauɗaɗɗiyar zuciyarka da na yi silar ɓatawa da ruwan zallar soyayya. Zan shafe maka ita da ƙyallen ƙauna domin dawo da ita asalin yadda take kafin na gurɓata ta." Ba ƙaramin farin ciki Samir ya ji ba, ya ma kasa magana sai bakinsa da ke rawa da ƙyar ya buɗi baki ya ce, "Alhamdulillah." A yau wani farin ciki yake ji wanda rabansa da jin makamancinsa tun kafin shekara 5 da suka gabata. Gyara zama kawai yayi a wajen yana ta kallanta har ta ji ta tsargu ta tashi da gudu zuwa ɗaki. Sai ranar ne kuma Samir ya gabatar mata da tsarabarsa da ya yo musu a Saudiya ita da yaran. A wannan rana Samir bai kwanta ba sai da ya shaida wa Dadi halin da ake ciki. Shi ma Dadi a ranar ya samu Mimi a ɗaki ya tambaye ta, ta tabbatar masa da hakan. Ya yi farin ciki matuƙa, don haka aka yanke cewar da ta gama iddarta za a sanar da iyayenta a yi maganar aure. Bayan wata 2.5, Mimi ta kammala iddarta, a ranar kuma ta juya zuwa Kano. Tun kan ta isa Kanan, Dadi ya kira Abba ya shaida masa halin da ake ciki. Shi ma Baba ya yi murna sosai yana ta saka wa Mimin albarka. Bayan sati ɗaya aka biya sadaki da komai na aure, aka saka rana nan da sati 3 masu zuwa. A cikin satin farko aka kawo lefen Mimi Kano. Lefe ne na gani na faɗa, akwati 15 Samir ya danƙaro mata. Irin wanda ko a aurenta na fari bata samu irinsa ba. Mutane sun yi ta al'ajabin wannan abun, ita kanta Mimi ta yi mamakin irin wannan kayan, duk da ta san akwai abin yi fiye da hakan. Amma sai ta kira Samir tana tambayar sa, "Yaya, me kai haka?" Yace, "Na me fa, irin wannan kaya haka sai ka ce zaka auri wata budurwa?"
Murmushi yayi mai sauti ya ce, "Sweetie na, aikin fota budurwar a wurina, matsayinki baya da misali, shi yasa na yi ta zaman jiranki har zuwa wannan lokacin." Da alamun mamaki a fuskar ta ce, "To yanzu da kaddara bata ɗauke Uncle Bassam ba, sai ka yi yaya kenan? Da haka zan ci gaba da zama har zuwa lokacin da tawa mutuwar za ta riske ni, domin ba zan iya rayuwa da kowace ɗiya mace ba bayan ki." Jinjina kai kawai ta yi, bata ce komai ba. A haka suka ci gaba da hirar har zuwa lokacin da suka kashe wayar. A ɓangaren ango, shirye-shirye suke yi sosai domin wannan shine karo na farko da za su aurar da babban ɗansu. Bugu da ƙari kuma auren za a yi ne da 'yar lelansu, don haka dole ne a yi biki mai ƙayatarwa. Ranar da ya rage saura kwanaki 5 bikin, wasu daga cikin dangin mami da daɗi na Kaduna suka je Abuja don taya murnar wannan aure. Bangaren Mimu kuwa ta ce ita babu wani shagali da za ta yi saboda ita a yanzu ba budurwa ba ce. Jin haka ya sa mami ta turo wasu daga cikin 'yan uwanta zuwa Kano, aka ɗauki amarya zuwa Abuja don gudanar da shahararren shagalin da suka shirya a can. Samir kuwa ya ce shi komai na auren so yake a gudanar da shi kamar yadda ake gudanar da na saurayi da budurwa, don shi a ransa haka auren yake. Su Yaya Farida, Anti Zee matar Yaya Kabir da Anti Sura matar Yaya Sagir su ne suka yi wa amarya rakiya har Abuja, da yake wannan ne karo na farkon su da za su je gidan daɗi. Raliya ma ta je duk da cewa ta yi aure shekaru 3 da suka wuce, amma sanin amintar da ke tsakanin su ya sanya mijinta bai hana ta zuwa Abuja ba. Ranar Asabar da yamma Likis ango da tawagarsa suka ƙaraso Kano domin ɗaurin aure. Washe gari ranar Lahadi dubban mutane suka shirya ɗaurin auren Samir Salman da Zuhuriya Sadiq Yusuf akan sadaki ₦100,000. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan baƙi kama daga kan sanatoci, gwamnoni da manyan 'yan kasuwa abokan daɗi, har ma da 'yan uwan daɗi da mami na Kaduna da abokan arzikinsu. Ranar murna a wajen Samir ba a magana. Wannan rana ce ta farin cikin Samir, don haka ya yanke a ransa cewa duk wanda bai zo masa wannan ɗaurin auren ba a cikin abokanansa tabbas ya san zaman da zai yi da shi. Bayan an gama shagalin ɗaurin auren da kamar awa 2, jama'a suka ɗunguma zuwa Abuja don gudanar da sauran shagalin, su kuma baƙin daɗi kowa ya juya zuwa jiharsa. Lokacin da suka isa garin Abuja ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar, don haka suka tsaya suka yi salloli, sa'an nan suka ƙarasa masaukinsu. Bayan magariba aka shirya amarya cikin wata tsadaddiyar gown mai masifar kyau dark blue. Ta yi kyau sosai matuƙa, fuskar nan tata ta sha makeup, dama abu ga jinin Fulani, sai ta fito kamar 'yar tsana. Idan ka ganta sai ka rantse bata taɓa haihuwa ba saboda gyaran da ta sha. Shi ma ango ya shirya tsaf cikin dakakkiyar shaddar Sadak Blue, ya sha babbar riga. Mota ɗaya suka hau zuwa hall ɗin da za a yi dina, sauran motocin suka rufa musu baya. Suna isa parking space direban ya kashe motar bayan samari da 'yan mata sun farfito. Amarya da ango su ma suka fito, a tare suka jera zuwa hall ɗin sai kamshi suke zubawa. Kana ganin su kasan sun dace da juna sosai. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.